An yi kira ga iyaye mata akan muhimmancin shayar da yara ƙanana daga wata 1 zuwa wata 6 nonon uwa. An yi wannan kiran ne lokacin da ake gudanar da taron ranar shayarwa ta duniya da ƙungiyar kwamitin mata na ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Katsina ta shirya ƙarƙashin shugaban ƙungiyar, Comrade Maryam Abubakar Dambo, a cikin babban ɗakin taro na sakatariyar ƙungiyar da ke Goruba Road. Kwamishinan ma'aikatar harkokin mata ta jihar Katsina, Hajiya Rabia Muhammad Daura, ta yi wannan kiran ga uwaye mata lokacin da take gabatar da jawabinta yayin taron.
Those that are yet to get married, especially if they become pregnant, they are going to deliver their babies, they are to look after their babies, especially on breastfeeding. I wanted to stay up to the end of this program.
Ta sake cewa, 'yan uwa iyaye mata, ku sani tarbiyyar yara ƙanana tana daga hannunmu mata, saboda haka idan mun yi wannan, mun yi abin da Allah ya ce mu yi. A nashi jawabin, babban mai baiwa gwamnan shawara akan ma'aikata da ci gabansu, kuma Tanimu Lawal Saulawa, ya yi kira ga iyaye mata da su guji cire ma yara ƙanana nono daga wata 1 zuwa 6. Ya kara da cewa hakan yana taimaka ma yara ƙanana su tashi da kaifin basira sosai, saboda babu abin da ya fi nonon uwa zama rigakafin cutuka ga yara ƙanana. A nata jawabin, mai ba gwamna shawara kan ilimin 'ya'ya mata wadda ta samu wakilcin Hajiya Yahanatu Abdullahi, ta ce yana da kyau iyaye mata su shayar da yaransu akalla wata 6 bayan haihuwa. Sannan kuma ta yi kira ga mazaje da su dinga taimakawa matansu masu shayarwa da ingantaccen abinci wanda zai gina jikinsu da ƙara musu lafiya da su da abin da suke shayarwa. A cikin jawabin, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta mata, Maryam Abubakar Dambo, ta yi ma Allah Subhanahu wataala godiya da ya ba su ikon gudanar da wannan taro a yau domin gudanar da kasida ko bita akan tabbatar ma mata muhimmancin shayar da yaro nonon uwa daga wata 1 zuwa wata 6.
Female breastfeeding in the first 2 years of life, and particularly exclusive breastfeeding for the first 6 months, will have the single largest impact of child survival of all preventive interventions, with the possibility to prevent 12 to 15% of all under 5 deaths in the world, in the third world countries. Those inadequate breastfeeding may tantamount to a long-term nutrition and developmental challenges that will have negative consequence on the quality of life for the child, in addition to unnecessary family expenses and the burden of the society in which the child lives. It is equally pertinent at this juncture, ladies and gentlemen, to highlight the importance of breastfeeding and the need to support the mother at all levels, partner with relevant agencies and enlighten society on the significance of the breastfeeding to baby's health. I therefore use this medium to reiterate our support and commitment to the government for the implementation of the rule number 10029, time off for nursing mothers. Kun san akwai mata ma'aikata wanda kuma haihuwa dole a yi ta, saboda haka aka tsara doka wadda ake so ta zama doka cewa kowace mace ta tafi wurin aiki, in tana shayarwa, a bata kamar awa 2 wanda za ta je ta kula da jinjirinta, ta ba shi nono. Wannan awa 2 ana ganin ya ishe ta, ba ta samu matsala da wurin da take aiki ba, kuma yaron ta bai kasance cikin matsala ba.
Ta kara da cewa wannan biki tun ranar 10 ga watan August shekara ta 2021 ya kamata a ce an yi shi, don ita ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware, amma saboda dalilin rashin tsaro ya sa suka ɗaga ranar zuwa 9 ga watan Nuwamba shekara ta 2021. Taron da ya samu wakilcin manyan malamai daga jami'o'i wanda suka yi bita kan muhimmancin shayar da yara ƙanana daga wata 1 zuwa 6, da wakilin ƙungiyar Tank Union, Alhaji Bello, tare da sauran ƙungiyoyi da mata masu shayarwa da dai sauransu. Abdulrahman Kabirjani, Mobile Media Group.